Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu a ko'ina da kuma sauraron mu, muna tare da wannan tasha mai tarin albarka, New Africa TV Hausa. A wannan shiri Giza'ur Ruh, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu ɗauki wani ɓangare cikin ɓangarorin da manzon Allah sassan yi magana a kansa a wannan wata na azumi mai rahama, shine tsayawa da dare. Can ba idan an tuna mu bayani akan yin azumin shi karan kansa. To akwai tsayuwan dare wanda ake so musulmi a watan azumi ya tabbata yana tsayuwan dare. Za ka ji sunaye daban-daban na wannan tsayuwa daga wajen malamai. Akwai da ake cewa tarawi, akwai qiyamul layl, akwai tahajjud, duk dai ma'anansu sallah ne a cikin dare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci Rasulullahi sallam ya kasance mai sallan dare. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ta'ala ce cikin dare ka tsayu ka yi sallan dare. Annabi sassan ya kasance yana sallah da dare har sai kafafuwan sun kumbura. Har wata rana Aisha radiyallahu anha tace da shi, ya Rasulullah, ya kake wahal da kanka? Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, menene yawan tsayawa cikin dare har kafafuwanka suna kumbura? Annabi sassan ya ce da ita, ya Aisha ta awala akuna abdan shakura, shin ba zan kasance bawa mai yawan godiya ba? Allah ya min matsayi, Allah ya min ɗaukaka. Ba taɓa yin ɗan adam mai matsayi irin na Rasulullahi sallallahu ba, ko a cikin annabawa shine shugabannin dukkanin annabawa. Allah ya tabbatar da wannan a aikace, ya faɗi a ambace, ya tara annabawa gabaki ɗayansu a daren Isra wal Mi'raj. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawla. Lokacin da aka yi Isra'i da manzo sallallahu daga Makka zuwa Baitul Maqdis Qudus, Allah ya ɗauke shi zuwa sama domin a bayi sallah. A lokacin da ya zo Baitul Maqdis, Allah ya tara duk wani annabi da ka sani, ya tara su a Qudus, Baitul Maqdis. Annabi Muhammad sallallahu ya sallah ya limance su. Shine shugaban annabawa na farkon su da na ƙarshen su, kuma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ma daraja da bai taɓa ba ma ɗan adam ba. To yana yawan sallan dare. Idan Ramadan ya shigo sai sallan daren sai ƙaru. Shi yasa aka samu riwaya daban-daban na sallan darensa cewa bai taɓa wuce raka'a 13 ba. Hadisin ya inganta, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Amma irin manya-manyan raka'o'in da yake yi, limaman wannan zamanin ba za su iya ba, saboda yakan tsaya ya karanta Bakara har ta, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ma'ida, duka yana tsaye tukunna bai ruku'i ba. Shi yasa sahabin da ya sallah a tare da shi a gidansa ya ce, da na miƙe ne sallan dare da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da na ja kama Bakara sai na zaci idan an je aya ta 100 zai ruku'i, bai ruku'i ba har san da ya karanta Bakara dukkaninta. Ya ce hatta hamuntu bisu, har san da na yi nufin na aikata wato mummunan aiki. Aka tambaye shi aka ce wani irin aiki? Ya ce na zame na bar Rasulullah sallallahu shi kadai yana sallansa. Ya kama Ali Imran, ya kama Bakara, ya kama Nisa'i, ya kama Ma'ida. Sa'an nan da ya ruku'i, ya yi ruku'i kwatankwacin tsayawansa, da ya miƙe ya yi kwatankwacin tsayawansa, ya sujada ya yi kwatankwacin tsayawansa. Shi sa duk ɗan adam ba wani ɗan adam zai iya wannan sallah sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake yin raka'a 11 gari ma ya waye. In ka gwada ba za ka iya 11 ba gari zai waye. Amma sai mana sauƙi sallallahu alaihi wasallam, saboda yassiru wala tunaffiru, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Haka manzon Allah sallallahu yake gaya wa sahabbansa, wato ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku dinga tsananta wa mutane. Sannan ku dinga wa mutane bisharan shiga aljanna, kar ku dinga cewa mutane duk za su je wutan jahannama. To sai ya faɗi kalma, shi ga yana yin mai wahala, amma sai ya ce masabansa, salatul laili masna masna fa idza khashiya ahadukum subhi falyutir. Sallan dare ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba, raka'a biyu ne. In kai raka'a biyu sai kai sallama, in kai raka'a biyu sai kai sallama. Idan ka ga alfijir zai keto sai ka rufe da wutiri.
Wannan sauƙi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya mana. Saboda babu jayayya, masallacin da suke 11 su yi yayi daidai, wanda suke 13 yayi daidai, wanda suke 20 yayi daidai, wanda ma za su yi 50 yayi daidai. Yana daidai da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatul laili masna masna. Kada a dinga rigima, mutane su ɗauko rigimar da ba tasu ba. Garin maganan sallan dare ka zo ka fantsama musulmai ka rarraba su, ba daidai ba ne. Shi yasa manzon rahama sassan ce a hadisin Aisha da hadisin Abu Huraira, man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayuwan dare a Ramadan, duk wanda ya tsayuwan dare a Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, an gafarta masa dukkan zunubansa. Shi yasa ake kwadaitar da mutane masu zuwa sallan tarawi, kar a dinga hayaniya ana cewa ai tarawi ai kaza kaza kaza. A ka je, in ba za ka je ba kai shiru. Ka je, sahabbai sun yi tarawi cikin jam'i. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tabbatar da yinta a cikin jam'i. Idan ba za ka yi ba kai sallah gidanka yayi daidai, amma kar ka mai da labarin ka kullum, a'a waye ce ayi, ai kaza kaza ne, waye saka? In ba za ka yi ba kai a gida, idan za ka yi ka je ka yi. Idan ka je sallan tarawi ka bi liman har ya ƙare sallah. Hadisin Annabi ya inganta cewa duk wanda ya sallah a bayan liman na sallan nafila na tarawi har liman ya yi sallama kana tare da shi, to za a rubuta maka wannan daren ka yi sallan daren gabaki ɗaya. Shi yasa idan limamin ya wuturi kai ma ka yi wuturi. In ka koma gida kana niyan ka ƙara sallah cikin dare bayan ka tashi, ka yi sallolinka wadda ka iya, amma kar ka yi wuturi, domin ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Yan uwa masu girma, sallan dare sunna ne na Rasulullahi sallam, sunna ce wadda take sa haske ga mumini, sunna ce wadda take sa mutum ya zanto mai wato ainihin kusantan Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin me? Kana ibada wasu suna bacci. Wa sallu fil laili wan nasu niyam, haka manzon Allah sai faɗe, ya ce ku tashi ku yi sallah a cikin dare alhali waɗansu na bacci. Sallah ne wadda ke nuna daraja mai girma na ikhlasi. Idan kana da mata ba 'yan rigima ba, in ka tashi ka tashe ta bata tashi ba, ka dan yayyafa mata ruwa a fuskanta dan ita ma ta tashi ko da raka biyu ta yi. Amma idan tana da matsala, kar ka ce wani ne ya faɗa a Afirka TV Hausa cewa ka zuba mata ruwa, sai ka ɗauko goran ruwa guda ko randan ruwa guda ka zuba mata, a zo a ta rigima. Dan yayyafi aka ce. Shi ma idan ba mai rigima ce, idan mai rigima ce ka bata. Haka nan ke ma in kin tashi ki tada mijinki idan kin san ba mai rigima ne. Kar ki ce kin ji karatu a TV ki je ki ɗauko ruwan firiji mai sanyi ki watsa mashi ya tashi ta maki bala'i ko ma ya daka ki a gidan. To mu muna ba da shawara ne ga namijin da kika san yana da nutsuwa, idan ma kin tada shi zai baki kyauta, zai yi murna, to irin waɗannan babu laifi ka yafa musu ruwa, domin nauyi na bacci na nauyi har mutum ya kasa tashi ya sallan dare. Duk mutumin da ya tashi ya yi sallan dare shi da iyalinsa raka'a biyu, an rubuta musu ladan da Allah Tabaraka wa ta'ala kaɗai ya sani, musamman a watan Ramadan. Qumil laila illa qalila, ku dinga tsayewa ciki, ku dinga tsayuwan dare sai dai kaɗan idan za ku iya. Mafi darajar sallan dare shine wanda aka yi a ƙarshen dare, amma ka yi tarawi ka kuma yi sallan ƙarshen dare don ka samu wannan falala da garaɓasa a watan Ramadan musamman. Insha Allah ina mana wato ainihin a taya murnan a faɗuwar rana da kuma shan ruwa, mu sha ruwa lafiya. Sai mun sake saduwa a karo na gaba insha Allah a wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.